إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkamu da saduwa a yau 28 ga watan Ramadan, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 hijiriya, shi kuma ya daidai da 19 ga watan 4 miladiya ta 2023, a tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan unguwar Tsauni a wannan gari na Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sanya muna albarka da abin da muke gabatarwa. Wannan shine tafsirinmu na ƙarshe a wannan shekara, insha Allah ta'ala. Za mu karanta abin da ya sawwaka, sai kuma Allah ya kai mu baɗi za mu ci gaba daga inda muka tsaya in Allah ya yarda. Bismillah malamaki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayar da muka tsaya kanta jiya akwai sauran hukunce-hukunce wanda ba mu faɗa ba, wanda suke da alaƙa kuma da wannan sura ɗin, da wannan ayar. Amma bisa ga ganin lokaci mu yi ƙoƙari mu kammala wannan ayoyi da mu karanta a yau. Za mu tsallake wasu daga cikin hukunce-hukunce, musamman ma ba wasu suna da alaƙa kai tsaye, wasu kuma daga cikin masail ne masu wahalar sha'ani a fiqh wanda suke da alaƙa Da wannan ayar. Amma mu je kai tsaye, la'alla nan gaba za mu ci karo da wasu hukunce-hukuncen masu alaƙa da wancan, sai mu fitar da su insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ce wal muhsanatu minan nisa'i. Allah ya kirgo mata a baya waɗanda ba su halatta a aure su ba. Tun da wanda ya fara lissafawa hurimat alaikum ummahatukum. Allah ya haramta mana uwayenmu mata da ƴaƴanmu har zuwa kan ƴan uwa guda biyu, an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Allah ta'ala ya hana mu hada ƴan uwa biyu a lokaci ɗaya. Ƴan uwa biyu a lokaci ɗaya haramun ne auren su. Tare da cewa kana iya samun halaccin ka auri ƴan uwa waɗanda ba shaƙiƙai ba ko ba li'ammai ba ko ba li'ummai ba. Ma'ana kana auren ƴar ya ko a wannan lokaci kuma na auren me ƴar ƙanwa. Kaga ƴan uwa ne amma ba na ciki ɗaya, uba ɗaya, uwa ɗaya ko shaƙiƙe ba. Ma'ana cousin ce ko ƴar step mother. Ya za a ce da Hausa mai sunan? Da uwar wannan da uwar wannan dukansu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Me sunan su Hausa?
Ɗanwa da ɗan ƙani. Ɗanwa
‘Yar wa da ‘yar ƙanwa, kai wani ɗanwa ɗan ƙanwa. To duka dai mu je zuwa. Da ɗanwa ɗan ƙanwa wannan ba laifi za ka yi haɗa su. Amma in ka kalli doron ayar da take magana kan haramcin wancan auren, me yasa? Saboda kiyaye zumunci da mutunci. In aka haɗu tsakanin ma'a kishiyoyi ana iya samun fitina, ana iya samun rigima. Wancan ba haramu ba ne a musulunci, amma dan kai ka zauna lafiya kana ƙeƙin aurensu. Kun fahimta? Saboda zumuncin ake kallo, ba wai kai taka buƙatar ba. Ba haramu ba ne su zaka aure su, ƴan uwa ne amma ba muharramai gare ka. To in ka aure su aka yi rigima ka ɓata zumunci. Kun gane? To daga cikin waɗanda kuma za ka iya aura waɗanda waccan ayar ta yi wani shafuwan gefe-gefe a kai amma ba taɓa su ba, shi ne an haramta ma ka auri matar mahaifiyar matarka, ko? Kazalika kakace ta maharamun cewa gare ka, ko ba haka ba ne?
Kware.
To amma idan mutum ya auri ‘yarka ya zama mai kenan wajenka, sirkinka, shi ba zai auri matarka ba, zai auri matarka ba saboda ta zama sirkarsa, ta zama ummahatu azwajikum. Amma akwai inda kuma istisna'in shari'a ke shigowa, kai zaka iya auren ƴar mutum, shi ma ya auri ƴarka. Kun fahimta? To me ya shari'a ta hana a wannan wajen? Shine nikahu shiga. Shi ita wannan sura ba laifi ba ne aurenta. In ba ka ta ka aura, ka bani ƴarka ya aura, wannan ba laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ƴar sayyidina Abubakar, abokinsa tare suke, ba laifi ba ne. To ina za a samu kuma sigar ka ba mutum ƴarka ya aura, shi ma ya baka tashi ka aura, in an yi sadakin kowace a cikin su wannan ba laifi. Amma abin da shari'a ta hana shi wannan ba muharramat min nisa ba ne. Iya abin da ke shigo a yi faskin aure idan aka samu matsala shine ka ce ga ƴata ka aura ba zan baka sadaki ba, a mardin kai ma ka bani ƴarka ya aura. Sadakin ƴarka ya faɗi akan sadakin ƴata, mun yi exchanging kenan, wannan zina ce. Kun gane? Wannan ba zai ba shari'a saboda kun ji sarar da me haƙƙin waɗannan matan. Shi sadakin nasu ne. Atatu ihdahunna qintaran, kaga ihdahunna ba ubanta aka ce. To haƙƙinta ne, ya za a yi ubanta ya karɓi haƙƙinta a nan dan shi ma ya karɓo haƙƙin wata yarinya. To wannan a shari'a za a fitar da shi. Kun gane? To sai to mu ƙala ragowar, in muka ji za mu koma ayar ita kaɗai ma ta ishe mu tafsiri a yau, saboda za mu dawo kan malamai sun yi magana kan wanda ya luwaɗi da yaro. To uwarsa ta halatta ka aure ta? Tunda ai in ka aure yarinya uwarta ta haramta gare ka. Kazalika suka ce idan kai zina da yarinya to uwarta tana halatta gare ka ko ba ta halatta, duk da zai shiga cikin wani ayar ta gaban mu. Amma waɗanda suka cewa wancan mas'alar in kai luwaɗi da yaro to uwarsa ta haramta gare ka, kai ma in kai luwaɗin da shi uwarka ko ƴarka ko matarka ta haramta ga ubansa. Kun gane qadiyar?
To ku dai aje wannan ayar, abubuwan ta suna da yawa, mu dai ƙara gaba. Zanzaro, me kace? A tafi kawai ko? A ci gaba da danna wuta. To shikenan. To sai Allah ya ce wal muhsanatu, daga cikin matan da suke haramun a aure su bayan waɗancan da aka lissafa na zumunta guda bakwai, na sirkuntaka guda shida, sa'an nan kuma da ta shayarwa, uwa wadda ta shayar da ke da ƴarta guda biyu, da rabiba agola allati fi hujurikum, ita ma mun lissafa ta daga cikin haramtattu gare ka. An tajmu bainal ukhtaini suna haramtattu gare ka, da kuma wanda ya zo a hadisi aljam'u bainal amati wa ibnatiha, hada tsakanin goggo da yarta ko inna da yarta, kaga duk wannan haramtattu ne. To cikon su sai Allah ce wal muhsanatu, katangaggun matan aure, matan aure haramun ce ka aure ta kai kuma, ma'ana babu aure akan aure, double akan double haramun ne. Irin wata fatawa da Daura ya bayar, ya ba da labarin da cikin azumin nan, na ji ta da sama sama haka, amma wani ya mun ya buga mai tambaya ta, wai sai ta sake wani aure, cewa ba sake aure ta ba, iskanci da shi tana yi, tana neman matsayin mata wata da idan auren ka na kan mace, in ka ce ka mai da ita, uban ta ce bai yadda ba, uwarta ce bata yadda ba, wannan maganar banza suke yi. Kai ne kake da haƙƙin aure a hannunka. Haka Allah ya ce, mun karanta shekara 2 a baya a Bakara, wanda allazi bi yadihi uqratun nikah, wanda ya ce aure na hannunsa na bai da matata, ko ubanta na so ko uwarta ba ta so, ta mai sai dai ba da magana kulli, hada kulli, amma tana na matsayin matarka. To ba a auren matar aure, ba a auren matar aure. Idan mace ta ce ba ta zauna gidanka ba, ita wata tafi ta gidansu, ai ta yi shekara 1, ta yi shekara 2, sai ka je ta ƙara aure, ka ƙyale su, suna gama aure sai ka maka su kotu. Kai ka san tana da aure, ka aure ta, in ya sani sai a jefe shi. Ba wata magana shubuha nan. Sai ya ce ban san tana da aure ba, kawai na ga ta daɗe a garinmu, to kuma ba zai yi ba a ce mace tana da aure ta daɗe shekara 1 shekara 2. A mijin ne ce bari in ga iya gudun ruwanki, ya ƙyale ta. Ana samu irin wannan mazajen da za su hau kan dokin zuciya ko dokin naƙi, jeki ni ban sake ki ba, amma jeki ci gaba da zaman ki, ni ko ba zan koma gidanka ba sai dai ka sake ni, to jeki zaman ki kan kaga bace ya sake ki. Babu ta'aridi, babu tasrihi, babu kinaya, ba komai. To matarsa ce, in kai ka zo ka aure ta da saninka, ka yi aure akan aure, sai amma hukunci. In ba da saninka ba sai a yi faskin auren, lalata auren ake shikenan. To Allah ya ce kar ku auri matan aure, sannan sai ce illa ma malakat aymanukum, sai abin da damun ku ta mallaka a cikin matan auren. Me wannan yake nufi? Abinda wannan yake nufi shine an je yaƙi, Kirista in ta yi aure sunanta mata aure. Kun fahimta? Ba Yahudi an ta yi aure sunanta mata aure. Ba maguji an ta yi aure sunanta mata aure. Pagan in ta yi aure sunanta me? Mata aure. Ma dama da ya daura mata aure, to ko da ba musulma bace aure ne a kanta. Duk abin da ta haifa ana ilhaƙin sa ne da auren. Sahabbai da yawa ba da aure aka haife su ba, a jahiliya aka aure iyayensu, aka haife su, kuma da suka musulunta an sake musu aure, suna nan da aurensu. Kun fahimta? Da haka ko kirista ka je ka aura, ko kai kirista ne kuka yi aure da kirista, ta musulunta ko ta musulunta, kuna nan da aurenku. Haka idan aka samu bayi wanda suke ba musulmai ba, to suna da aure, sai aka kamo su a matsayin bayi, to sun tashi daga mata auren yanzu. Kun fahimta? Shi yasa Allah auren ya walwale, saboda su kiristoci ne ko ba musulmai ba ne, an kama su a wajen yaƙi, daga zarar an kama su to auren su ya zama batil, auren su ya tashi aiki. Shi yasa ku duba ayar, Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i, katangaggun mata na aure an haramta muku, sai ce me? Illa, sai ake istisnai, ake togaciya, illa ma malakat aymanu, sai abin da daman ku suka mallaka. Idan ana yaki tsakanin musulmai da musulmai ba za ka kama matan suka ce bayi ba ne. Kun gane wannan? Sai idan tsakanin musulmi da kafirai ake yaki, to in kun kamo matan su sun zama mai bayi gare ku yanzu. To shine illa ma malakat aymanu, sai abin da daman ku ta mallaka. A nan wajen za ku fitar da mata bayi musulmai waɗanda baiwa ce an kamo ta musulma sai ka saye ta, to wannan ba ta ciki. In tana da aure a matsayinta ta baiwa musulma, ita kuma ta haramta gare ka.
Wai kun gane me nake cewa ko kuma ni kaɗai nake surutun nan ne? To me nace in kun gane? Aha. Aha. Da an kamo ta auren ta ya tashi aiki. Ya halatta ka sanar da ita. To mu je zuwa kafin a zo hukuncin ta. Aha. Aha. Aurenta bai walwale ba, sunanta kawai baiwarka. In an sayar maka da ita, baiwa ce aka sayar maka, amma ba halatta ka sayar da ita. Kun gane wannan? To ashe liman da ka gane. To wadda aka samo ta matsayin wadda ba musulma ba, in an kawo ma ita tana yin jini ɗaya, ya halatta ka sayar da ita. Kun gane? Da an kawo ta ka saye ta ko ka kamo ta da ta yi jini ɗaya za ka sa da ita. In kuma ta yi ciki, to in shekara za ta yi cikin nan ba za ka sa da ita ba sai ta haihu. Saboda gudun cakuɗa nasaba da nasaba, zuri'a da zuri'a haramun ne. Kun fahimci wannan hukuncin? Tayyib. To sai Allah ta'ala da ya ce muku illa ma malakat aymanukum, sai abin da damun ku ta mallaka. Baiwa ce kake da ita sai ka aurar da ita. To in ka aurar da baiwa, kai miji yanzu haramun ne ka sa da ita. A kai waliyinta mai ita ba za ka sa da ita ba saboda ka aurar da ita. Kun gane? Idan kuma aka sake sayar mu wani da ita da aurenta, ai dukiya ce baiwa. Sai ka ce kai kuɗi kake so da aka bar ka sai da baiwarka. To wanda ka sayar ma shi ko ba zai sayar da ita ba saboda tana da aure a wuyanta. Me dalili a wannan? Al-asl fi hadha al-bab hadisin Barira. Ai Barira baiwa ce, mijinta ma bawa ne. Da aka sayar ma Aisha ita radiyallahu anha, sai mijinta ya zo yana binta yana kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Abbas suna cikin rumfa suna kallon su. Sai manzo Allah ya ga Barira mijin yana binta tana gudu. Ma'ana yana tsaya man dan Allah ta tsaya, in ya bita nan ta kauce, in ta yi nan ya bita, in ta yi can ya bita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abbas, wai baka kula da kiyayyar da Barira take ma mijinta? Baka ga irin kin da take masa ba yanzu? Saboda ta zama ya ta tashi daga me baiwa, shi kuma yana matsayin bawa. To in tana kinsa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, haba Barira, haba Barira, ki duba yanda yake binki mana kamar mazari, ma'ana yanda yake binta ki tausaya masa mana. Tace umarni kake bani ko shawara? Ce a ni shawara ne ki bai. Tace ki banda fita kasa, yanzu ni ba zan aure shi dan ina baiwa ne ma ne da muka zauna, amma wanda ina fi ƙarfin sa, kuma yanzu ina gidan annabi, ina baiwar matar annabi, in je ina auren wannan mace.
Sallallahu alaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai
Alaihi sai Allah.
ku tsaya ku ji gaskiya. In mace ce ba ta yi, don Allah ka rufa mu kanka asiri, ka ƙyale ta. Idan ka ji mace ta ce ma ba na yi, to kar ka yadda ka zubar da mutuncinka, ka haƙura, ka ƙyale ta tafi, ta je ta gama tunaninta. Wasu mazan ma ba su da zuciya wallahi, wallahi tallahi wasu maza ba su da zuciya. Kai ko da ke da shi kenan mu wuce, mu wuce, kada ciko biyu gyarte mu wuce. Ka san ka tona makan asiri akwai matsala, to ko a rufa makan asiri sai kana kada kai da wata masu kan guda ɗaya.
Akwai alƙawari tsakaninka da su.
Au, haka ba kai akwai alƙawari tsakanin da matarka ba za ka ƙara ba. Eh, na janye magana ta, na janye. Kai na tuba. To mu je zuwa. Kun gane wannan gabar yanzu? Sai Allah ta'ala ce kitabullahi alaikum, wannan hukuncin Allah ne. Kar ku tsallake shi. Kar ku auri matan aure, kuma kar ku yi zina da su. Zina da matan aure bala'i. Zina da matan aure gwara gwara ka je ka da mara aure. Wacce tsakaninka da Allah ne, wanda kuma tsakaninka da mijinta ne, sannan haƙƙin Allah ku. Kuma ka keto masifar da ba Allah ba zai yafe maka, sai ka zo ka nemi tuban mai mijinta. Akan wannan gabar ina maimaita muku, duk wanda ya san baya da lafiya zai bar matarsa cikin bala'i, to gware ya sake ta. Da ka tanne mata haƙƙinta kuma tana da buƙata ta je ta fasikanci, ya zo ya zama dalilin zuban mata da mutunci da ‘ya'yanta da ‘yan uwanta, kowa ji ba daidai ba. Alƙali, wannan magana haka take?
To ya kamata a kula da ita. Wanda ya san cewa ba zai iya ba, to dan Allah ya sauke maka. Mu dai complaint ya ishe mu. Ka gama ta kira ki tana kuka, menene mijinta bai ya kasa biya mata da buƙata, to me za ka yi mata?
Gaskiya.
Ba abin da za ka yi mata. In kin ga za ki haƙuri da ki haƙuri, in ba za ki haƙuri ba ki nemi saki. Ko ya je ya nemi mai magani ya samu magani ya warke. Allah warkar da mutane gaba ɗaya. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Allah ta'ala ce bayan waɗannan mata da muka lissafa muku, to duk matar da ba lissafa cikin waɗannan ba, bata zo kuma hadisi ba, je ka aure ta. Ko ƴar wace ce kuma ko ƴar waye, ko mi kuɗin babanta, ko mi ilimin babanta, kar ka ji tsoro, ka danna kai kawai. In ka je ka iya gayu, ka iya zance, ka iya bayani. Ar-Rahman khalaqa al-insan allamahu al-bayan, sai ka je ka buge mutane. Karka ji tsoro. Banda ko sisi na shiga takar aure da masu kuɗi a lokacin wani ya kira waya sai minti 80 yana surutu. Da na je na dinga bayani, na dinga bayani. Haba malam, kafin ka ce kwabo sai gane a giya gaba, su kuma sun makale a tabo. Na ce ya dai ki duba lamarin nake ha uhibbuki hubban law tuhibbina mislahu asabaki min wajdi alayya junun fa halibul ma'al jizlan amma naharuhu fa huznun wa amma layluhu fa aninu. Ina tunowa wani kallo da aka mu a lokacin. Haba, amma ka bari a dinga ma wasa? Ai duwar ta ce wai ta fi ƙarfin maza, haɗa mu da ita, za mu gyara ma layi. Amma ko ka dinga tsoro. An yi na mamakin ga ustazu an kasance a wajen nema wuri. Haba jama'a, kar ka yadda ka saka wajen nema wuri. Duk da an taɓa kasa ni, amma da na gano lagon ai ban ƙara bari ba. Dai da na shiga sai na buge. To kar ka ji tsoro, ka shiga da confidence, kuma kar ka katan jet ka ji tsoro, wallahi ka danna kai. Ka je wani aboki na je garin wata yarinya, babanta shekarar da ake cikin mota da babanta yake hawa ke yanzu ba ma 23 ba, to 23 babanta zai hau. Allah shi kuma bawa Allah ne, babansa bawa Allah ne, mamansa baiwa Allah ce. Kawai idan na kai gidan da malam ya ce ma Alhaji ne da ya ga alhajin ya zo sai ya shiga, ya ce salamu alaikum. Baba ya ce waje na ka zo ce wajen ka na zo ya Alhaji. Ya shigo da shi falo ya zauna da ke ce inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Sai dai gama ya ce wallahi baba, wato ainihin yarka mai albarka na gani shine muka zo mu nuna buƙatar mu irin dan izala nan. Sai baba ya ce to fa ni sai baba ya ta wance kake son ce amma ka mun tsage tsage. Yace ka mun tsage tsage. Yace to ai na ga a musulunci ba haramun ba ne. Ce na'am Ustaz gaskiya ne ba haramun ba ne, amma turon babanka. Eh turon babanka bai magana shi. To kaga wannan shi da confidence din sai ya je. To amma in ka dinga cewa tab baka ganin gidansu akwai kare, to wallahi tsoro zaka ji sai kaga kuma fanfan fayo. Jama'a bari ga muku gaskiya, da yawa ayan masu kuɗi empty ne wallahi.
Suna jiran mata.
Tsoron tsoro ne wallahi, da misa takarda ce. Allah mun kwankwasa mun tabbatar da haka, daloli kawai muke jira. Saboda kar ka je kuma dinga ma kallon baka da kosisi. In ka rauta miliyan 500 ba sai ka danna kai ba, ka ce kai me? Allah sauƙi kai mu je zuwa. Wanda baya da kuɗi shine baya da kuɗi, wanda yake da kuɗi shi da kuɗi. Honorable yau kai latti. To sai Allah ta'ala ce mana wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, duk wacce ba haramta maka waccan ayoyin ba, to kowa ce an halatta ma je ka aure ta. Kun fahimta? Kana karantarwa islamiyya kaga ga wata yar mai kuɗi yana kawowa, ka dinga kiyamul laili da azumi litin da alamis kana sa ta cikin addu'a. Allah kaga wanci mota gidansu tayi, babanta yayi, akwai gari a gidansu, Allah ka bani ita. Kai gyara muryarka ka dinga shan shayi, kana tajwidi, kana kalkala, sai ka ji an ce to shikenan sai a baka ita. Sai a baka. Amma kaga za a ci maka mutunci sai ka ja mutuncinka. Wani yaro yana karantarwa wani gida a Abuja, yarinyar babanta ya je karɓo report ɗinsu na makaranta ta faɗi, yana zuwa sai tarar da ita suna karatu da malam. Sai ce ashe banza ce ke, daƙiƙiya ce ke, dubi takardaki, dubi abin da ke kika je kika ci.
Idan ba za ki karatu ba, Allah zan aura mu wani ustazin ce wallahi tallahi. In ba za ki karatu wallahi zan aura miki. Ustazin kuma da an gaya mai wannan magana sai ya ce, yanzu baba ka rasa wanda zaka ba mu wannan daƙiƙiyar sai ni, ai wallahi na fi karɓar wannan daƙiƙiyar ne. To ya ga za ci mai mutunci, da haka dole ya mutuncinsa. Ba kuɗi kuke da shi ba ko fansa mutum kuke da shi, in baka da mutunci a wajen iyayen yarinya ka rabu da ita, ka ja mutuncinka. Ba abin da ya kai mutunci. Ana sai da komai a sau mutunci, amma ba sai da mutunci a sai komai a duniya. Duk inda ga mutuncin ka zai zube, ka fita daga wajen, ka ja gefe, sai ka wuce da kimarka. Kuma in ka shiga cikin mutane ba sa ganin kimarka, ka fita. Kar ka matsa maka kanka cewa sai ka hulɗa da mutane ba sa ganin kimarka. Za ka tashi zero, ba ka da wani amfani. In ka karatu gare ka ga ba sa kimanta karatun, ka ja gefe. In kuɗi gare ka kaga ba sa kimanta kuɗin, ka ja gefe. In mukami gare ka mutane ba sa mutunta ka saboda mukamin, ka ja gefe. Ba kowa ba zai gane wannan karatun ba. To mu je zuwa. Allah ta'ala ce an halatta muku duk wanda take ba haramun gare ku ba, an tabtahu bi amwalikum, ku nemi auren su da kuɗin ku. Neman aure Allah ya ce fa kuɗi na aiki a cikin sa. Kar ka zama marwaci ka je zance baka ba da kuɗi. In ka je ka dan saki hannu, an tabtahu bi amwalikum, wanda kuke neman auren su da me? Da kuɗin ku. Wata matar ba ta juyawa sai an ba ta kuɗi. Wata matar ba ta murmusawa sai an ba ta kuɗi. Wata ba ta magana sai an ƙara mata kuɗi. Wata ba ta murmushi sai an ƙara mata kuɗi. Wata ba ta cewa I love you sai ka ba ta kuɗi. Wata ba ta cewa my dear sai ka ba ta kuɗi. Amma ka je kai Ustaz da yin alhamdulillah za ka ƙare? Hey, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tahadu tahabu, ku ba da kyauta za a so. Kar kai rowa. Ana zaune ka gama saka kwana biyu tana shama toka, dan danna mata 500,000 account, ka ce ko kin dan gasa ko yanzu ya shigo, in ta gane da ce na me, ka ce kawai na baki. Haba irin ki kuma sai da kuɗi. Haba irin kin ba baki kuɗi ba ya akwai matsala. Da sai wani hakan nan munafuka tana so ta gano ka gano sirrinta. To a wajen aure Allah ta'ala ya cewa bi amwalikum, da dukiyoyinku. Sannan gaba ta biyu, asali shine kai ka ga mace kace kana son ta. Kawo. Asali shine an tabtahu, ku maza ku nemi auren matan da kuɗi. Ashe ba laifi ba ne ka ga mace kace kana son ta. Ko me ya girmanta ko kar ka ji tsoro. Ba kuma laifi ke mace ki ga namiji kace kina son sa. Ba abu kunya ba ne, ba laifi ba ne. In baki ce kina so ba sai ki hasara ya wuce barki. Kowa yake so ki ga mai, ba wani abu kunya ce. Shine fuska ta biyu. Ba a auren mace sai fuska uku. Ta farko ka ganta kace kana so. Na biyu ta ganka tace tana so. Na uku a ganka dace da kai da wanci sai a ce wani da ka aure wanci ko wanci da kin aure wani. Shikenan sai kuma ga cewa kun dace sai ku yi aure. Akwai ta hanya banda wannan? Shikenan. To ba laifi Allah ta'ala ce ku nemi aure da dukiyoyinku. Suwa za ku aura? Muhsinina, mata masu mutunci, ba ballagazazzu ba, mata masu mutunci wanda suka kame mutuncin kansu. Ghaira musafihina, Allah ta'ala ce ba karuwai ba, ba mazinata ba, shine musafihina. Kar ku auri mata karuwai, kar ku auri mata wanda ba su da mutunci. In kuka mai yarinya nasiha ta gane gaskiya, to kar ka ce kai za ka yi shahada ka aure ta. A ku bari a samu dai shi ma wanda yake dan tubabbe tubabbe sai a haɗa su. Amma mai mutunci limami, yarinya ta gama iskanci ta je ta tuba ka aure ta, a takrefu ina kyamar wannan ne. A dai samu wani ƙaramin mutum ya aura, amma ya samu ta gama ballagazancin ta ta ce malam na tuba, aran ma nake so, zan ce a'a shi aran ma ya cike, amma dai ki samu wani. In kika samu wani sai mu duba ɗan rangwamen gata sai a haɗa ki shi. Wannan fahimta ta ce ba nasi ba ne, fahimta ta ce. Ka yi da zanzaro? To shi ke zanzaro ya buga shahada haka. Sai Allah ta'ala ce famastamta'tum bi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Matan da kuka aura to ku ba su sadakin su. In kuka auri mace to ku ba ta sadakin ta. Anan ƴan shi'a suke samun matsala da suka ga an ce famastamta'tum bi minhunna, sai suka ce matan da kai mutuwa da su.
Wai ku ba su kuɗin mutu'arsu. Ina muka tsallake? Mun tsallake wala mutaki za ta fita? A ai ba mu kawo can ba. Daidai muke tafiya.
Daidai muke.
Daidai muke tafiya, ka tafi aya ta gaba ne. Allah ta'ala ce fa mastamta'tum bi minhunna fa'atuhunna ujurahunna. Matan da kuka sadu da su to ku ba su ɗakin su. Ba mutu'a ake magana nan ba, magana mutu'a bace. Yana da kyau in tsaya muku bayani akan mutu'a da shigoyinta a nan, amma zai iya ɗaukar musamman awa ɗaya wannan bayani. In kun yadda mu bar sa bashi shekara mai zuwa in biya muku, saboda muka ce za mu yi shi yanzu gaskiya a wannan gabar ba za mu iya kariya ba. Amma duk ɗan shi'an da ya ce muku kai karatun ya yi tafiya zan yi, duk ɗan shi'an da ya ce muku wannan hujja ce akan mutu'a, to ku tambaye shi me dalilin mutu'a nan. In ya ce istamta'tum, ai a ƙa'idan nahau duk abin da yake mabni ne munada ba mabni ne bi ziyada, to ya tashi daga wacce ma'anar. Duk kalmar da aka sake ƙara mata wasu harufa ta tashi daga wacce ma'anar. Mut'a aka ce fa mastamta'tum bi, kaga an samu ziyada ta istaf'ala, to ya tashi daga waccan ma'anar da ka sani, saboda nahau ba ƙarya ba ne. Sannan na biyu ujurahunna, ku ba su duke, sai suka ce kuɗin mut'a kenan. To in aka ce ujur, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka koma ta azab, me Allah ta'ala ga masa? Allati ataytumun ataytu ujurahunna, matanka waɗanda ka ba su ujur. To me in ka ce ujur kuɗin mutu'a, shi manzo Allah ta mutu'a ne?
A'a.
Manzo Allah ta mutu'a?
A'a.
To waccan aya a azab me Allah ke nufi? Ka ba matanka me? To dan me yasa ba za ka fasa shi da sadaki ba? Kun fahimta? Sannan babu wata hanya da Allah ya yadda mutum ya biya sha'awarsa in ba aure ba sai mulki lemi. Ba wata hanya da Allah ta'ala ce ka biya sha'awar ka ita. Domin cewa yi wanda ba su da damar yin aure, mai Allah ta'ala ce a kansu? Wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadli.
Hatta yughniya.
Waɗanda ba su da kuɗin za su yi aure. Aure kuma shine ka aura mace ɗaya ko ka auri ɗaya ko ka auri mai baiwa. Duk wanda bai da kuɗin aure Allah ce to ya kame sha'awarsa har sai Allah ya ba kuɗin auren. Wacce aya ta gaba ta ƙara bayyana mana haka. Amma in ka jin yunwa, Allah ya ce ko baka samu abincin halal ba, ka je ka ci haram. Bai baka wannan damar ba? A suratul an'am an baka wannan damar. Allah ta'ala ya ce in baka samu abinci ba, je ka ci mai mushi. Saboda ka shiga cikin halin mai tsanani da kunci, sai Allah ya ce to ba za ka mutu ba, je ka ci mushi. To in ka shiga cikin sha'awa, Allah bai ce je ka yi mutu'a ba, bai ce je ka yi zina ba, bai ce je ka ɗauki dadiro ba, wala mutakhizat akhdan, bai ce ka ɗauki dadiro ba. Sai ce je ka yi aure, in baka da kuɗin aure to ka kame. Wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allahu min fadli. Sannan suratul mu'minun ta ga maka wa za ka yi tare da ita. Allah ta'ala ya gaya maka cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa inna ghayru malumin faman ibtagha wara'a zalika. Allah ce ma dan ta'adda kuma kace kai ma dan ta'adda ba. Dan me? To mutu'a haramun ce. Ba lokacin da muku wannan bayanin, amma bayanin zai kai mu ji awa ɗaya wajen warware muku wannan shubha ta maganar mutu'a. Ku bi mu bashi ko baɗi ko muka samu wata damar bayan sallah in muku bayanin ne insha Allah. Sai Allah ta'ala ce wala junaha alaikum fima taradatum bihi min ba'd al-farida. Babu laifi akan ku tsakaninku da kuma da matan bayan sadakin da kuka ittifaqi akan sa. In kuka yi ambaci sadaki babu laifi, duk abin da kuka samu yarjejeniya da mata akan sadaki Allah ce ba laifi, ta fuskar yawa ko ta fuskar karanci ko ta zabje maka wani kaso daga cikin sadakin ko ta yafe maka shi gaba ɗaya, duk ba laifi. Babanta ya ce a bara 100,000, ta ce wai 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 baba bai san baka da ƙarfi ba, kai na yafe maka 50 ne, kai gaba ɗaya ma na yafe maka ne, ake mutumin kirki. Wannan yarjejeniya ce tsakanin ka dawa da ita ba da babanta. Sai ka ce to ta ce ba ta yafe min sadaki, ita ta ce ta yafe maka, sai ta ce eh ni na ce na yafe mai miji irin wannan ai ba za ka karɓi kuɗinsa ba, ai alkhairinsa da albarkarsa ta fi kuɗinsa. Sai baba ya ce to shi ke dama haƙƙin ki ne, tunda ba kin yabe shi ke ya yafu. Kai Malam Munir, kana son irin wannan auren? Allah ko? To abin ga ka amsa sosai sosai ba. Arama, kai ma kana son irin wannan auren? Sadaki ba da karanci, ba da yawa. Duk abin da ka bayar sadaki ne, idan akwai mai ittifaqin sharti tsakanin ƙarfe da ita. Allah ta'ala cewa ku ba su ɗakin su. To nan malamai suna da maganganu guda uku. Na farko, sadaki dole sai da kuɗi za a ba da shi ko ba dole sai da kuɗi ba? Waɗansu malamai suka ce dole sai da kuɗi, saboda mai? Saboda ayar gabacin ta ayar da muka wuce ta ce muna ku ba su daga cikin dukiyarku ko an tabtaku bi amwalikum, da dukiyoyinku.
Amwalik.
To me dukiya? Kuɗi kenan ko? Sai suka ce to kuɗi ne kaɗai yake zama sadaki. Waɗansu malamai suka ce ba kuɗi kaɗai yake zama sadaki, hatta da ƙima sadaki ce. Domin hadisin Sa'ad ibn Sa'ad as-Sa'id, wadda wata mata ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullahi, ina son ka aure ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ya kalle ta, sai sun koyar da kai, bai ƙara kallanta ba, bai da buƙata da ita. Ba laifi ba ne mace ce tana son ka, ka ba ta haƙuri, ba wai baka da tausayi ba ne. In ka san gidanka akwai matsala yaka ce ustaziya, wallahi mata irin ku mutanen kirki ne, amma wallahi kin san yanzu akwai matsala, gidana ɗaki ɗaya ne sai ɗakin yara, wallahi banda inda zan je in kai ki. Ka ba ta haƙuri, ka lallaba ta har ta haƙura ta ƙyale ka. Amma dai akwai masha Allah mutanen kirki irin su malam Manki, irin su waye, sai ka gwada mata mutanen kirki sai ta aure su. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kauda kai akan wannan matar, sai sa ne ce ya Rasulullah, kai malam Sanusi, wallahi zan haɗa kai da ta matsa ma samu da miji. Ha.
Shi ma take so.
To shikenan. Kuma wallahi ta ce mai babbar nan malam kullun sai ya zauna a gaba. Na ce yana na a gaba kullum. Wallahi ta tambaye ni kai. Eh? Mai ban gane. Ta yi hankuli?
Ya aure.
Kai ma sunna kabi, kai ma ka kawo da kai ke. To da aka sa sai ce ya Rasulullah, in baka da buƙata mu muna da buƙata. Irin wannan ya Rasulullah ba a bari ta wuce. Ha, in manzo Allah bai da buƙata mu muna buƙata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka nemo sadaki. Ya je buga ya buga ya buga bai samu ko sisi. Ya da manzo Allah ce je ka sake nemo, ya nemo bai samu ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walau khataman min hadidin, kai ko dai zoben bakin ƙarfe ne je ka nemo mana. Ya buga buga kuɗi ne bai samu ba. Ya ce ya Rasulullah wallahi ba samu ba. Kuma dai ba akwai buƙata kuma ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce idhab zawwajtuka bima ma'aka min alquran. Na aura ma ita da abin da ka dace da alqur'ani. A wata ruwayar Bakar da Ali Imran je ka koya mata. Ta auru da alqur'ani ke. Ummu Sulaim ta ga Abu Talha ya zo ya neman aurenta. Ta ce ya Abu Talha, mutum irin ka baya neman aure a aurensa, amma kash ni musulma ce kai kafiri ne, amma da zaka musulunta na yadda musuluncin ka zama sadaki na. Kaji mata ke. Shi kuma yadda ya musulunta ta kuma yadda ta aure shi, sai sabai suka ce sadakin da muka ƙirga mai tsada a duniya wannan shine sadaki. In kaga wata tace ma ba ni Qur'ani ya isa, to tsaya ka duba da kyau, kwante ne, imani ne, izala ce, sunna ce, salafiyancin ne ya motsa, to shi ke nan sai ka je ka yi fatukullah masu bata. Amma ina san malamai kiwo ba za a ce ka ƙur'ani ce yadda ba,
Gaskiya.
ba za ka da ba.
A.
In ba giyar gidansu ba ka ba wani bayani.
A.
Kai malam kiwo na gani imanin irin na tabi'ai ne a ce irin namu ne. Allah samu dace. Wala junaha alaikum fima taradatum bihi min ba'd al-fariida inna Allaha kana aliman hakima. Allah ta'ala ya kasance mai sani ne ko mai hikima ne cikin dukkan wancan tsarin da muku a baya. Sai Allah ta'ala ce wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati. Ko ya haƙuri bari mu ja ayan nan kawai a gurguje saboda bayanin ta da yawa kuma za mu katsewa ba, bari kawai mu ja mu fasara ta haka ba sai mun tsaya dogon bayani ba. Allah ta'ala ce wa man lam yastati minkum qawlan, duk wanda yake cikin matsatsi baya da wadata ba zai iya aure ba, an yanki hal muhsanati baya da kuɗin da zai aure ƴa ba baiwa ba, bai da kuɗin auren ƴa, Yanzu nawa ki auren budurwa lafiya lau? Kamar nawa? Kai ko 30,000? Aure gaba ɗaya normal aure. Nawa za a kashe yanzu aure?
Kamar 500,000.
Kamar nawa? A aure bana Allah da nai ba.
Daga 500 dai zuwa sama.
500,000.
Zuwa sama.
Tsakanin sadaki, lefe, hidima aure, kama gida, 500? Ya?
Wai mafi karanci.
Kai ka jiya kai yaushe za ka isa aure ne? Ka ji wannan yara ko shekara 10 kai makana ba labarin miliyan 2. Ko ka tashi aure? Gashi ko ya ganka. Bai gama zuwa makaranta ba ya ce wani abu ne.
Ko wannan miliyan 2.
Kai kowa ne yake da miliyan 2 zai aure? Malam huɗu. Munu kame wa mana. To mu je watakila ya gano cewa miliyan 2 'yan matan ke so. To ba ka da miliyan 2 da za ka iya auren ɗayan tsakanin anko, a kuɗin biki, kuɗin lalle, kuɗin hidima, to duk ba ka da wannan. Sai Allah ta'ala ce to fa mimma malakat aymanukum min fatiyatikum almu'minat. To ku je ku aure baiwa. In dai baka da kuɗin auren ɗaya, baka da miliyan 2, in ji ka ba in ji ni ba, to ka je ka aure mai baiwa mumina, shikenan sai ka yi haƙuri.
Allahu a'lam.
Wallahu a'lam bi imanikum, Allah ne ya fi sani akan imaninku. Me yasa ake cewa kauce ma auren baiwa? Saboda akwai illoli a wajen auren baiwa. Na farko, kai dai baka da dogon yanci, baka da yanci. Duk abin da kuka haifa da ita to tamkar bunsuru ne. Idan ka da bunsuru a gidanka, wannan yara akuya sai bunsurun ka yi mata barbara, sai ta zo ta haihu, cikin waye? A waye cikin? Bunsuru. Waye mai bunsurun? Kai ne. Kamata ya zama ce ai bunsurun ne yayi cikin da aka baka ɗanka, saboda ɗan bunsurun ka ne. To amma haka ake yi? Cikin na waye? Na mai akuya ne. Bunsuru ko barbarar banza yi, jarababbe ne. Kun fahimta? To tunda jaraba ce kawai yayi shi, ya biya bukatarsa. To haka baiwa take. Idan aka aura ma baiwa, in ta yi ciki ta haihu, ɗan ba naka ba ne, na mai baiwa ne, shi ma yaron ya zama bawa. Kun gane wannan? Shi yasa ake kyamar auren baiwa. Idan ya ji gargar gari ya yi zafi, sai ce ya sai da ita. Da ya sai da ita, kai kuma yanzu an fara ma iko da abin da ke ɗauke da ita. Idan tausayinta ya kama shi, sai ce ke na ‘yan taki, yanzu wata tashi daga baiwa ta zama ‘ya, to hukuncinta kuma daban ne. To da haka shi yasa kake ganin in ba ka dama ‘ya, to ka auri baiwa. To yanzu tun da baiwa babu baiwa, in ba ka da kuɗin da za ka auri ‘yar masu kuɗi, yarinyar ta ji gishiri, ba ka da kuɗi, to sai ka je ka auri ‘yar talakawa wadda gidansu suna kukan maya za su aure da ita, za su kira ka su ce to su dai gaskiya ba su da kuɗin kayan ɗaki, lefen da ma suna ganin ka fasa shi. Da haka dai ka je kawai duk abin da Allah ya hore ka sa a cikin ɗakin su kama kai ta hakan. Wani babu junan ku asiri ko? To shi kenan. Wallahi ni ya fi son ma dinga wannan auren. Akan a takura wa iyaye. Uba wata yarinya da na sani, babanta fa ya yi ritaya. Wai kafin ya yi ritaya, principal ne, ya je ci bashin 770,000 a banki. Ya zo zai mata aure. Da sharrin an biya shi fansho ɗinsa da gratuity a cire a cikin kuɗin. Kuma dududu kuɗin nasa ba su wuce miliyan 3 ba. Ya je ciwo bashin 750,000. Ya yi mata kayan ɗaki. Ana kai ta gidan miji, washe gari mijin ya ce ɓalle waya sabuwa iPhone 13 Pro miliyan 1,300,000 ya so ya miƙa mai yarinya. Shi ne aka zo ana tsegumi a tsakanin mata, ai an sai mata wayar miliyan 1,300,000, babanta kuma ya ci bashin 370,000 ya mata wuri. Jama'a akwai hankali a wannan wajen?
Wallahi ba.
In kai ne ya za ka yi?
An so waya zan yi.
Ka an zo waya? Ka zama uban banza ke.
Wallahi.
Ba matsala.
Wallahi.
Mutunci kai ɓata wajen sarkin ka. Ai jama'a, a fa duba da kyau. Na'am? An so da za ka yi? Anya. Ha? Ba zo da mutunci. Aha.
Kaliba, kaliba.
Ai kawai ka sha toka ka yaƙuri. Biyan bashi shine mutunci. Kai mala zunubi. To, ikhtalafa ulama'u.
Gaskiya.
Malamai sun yi saɓani. Wasu sun ce a karɓo, wasu sun ce a bari. To shikenan.
Allah ta'ala ce ba'dukum min ba'd, sashin ku daga sashi yake. Da aka talakawa su aure yan wasu talakawa, masu kuɗi su aure yan wasu ne masu kuɗi, tare da cewa shi aure gida uku ake aure.
Ka kawo da
Ko ka je ka yi aure a matsayinka na mai kuɗi a gidan talakawa ka ɗago su, ko kuma kai ka je ka yi aure a gidan masu kuɗi a ɗago ka, ko ku haɗu dukkan ku masu kuɗi ne ku taru ku nuna ma kanku isa, ko kuma ku talakawa ne ku taru ku ruba ma kanku asiri. Ba'dukum min ba'd.
Min ba.
Ba kare ba abin da mu. Kar ka je ka ce za ka yi aure gidan da sai ka ciwo bashi, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, a rufa maka gafi. Kar ka yi aure da bashi.
Fankihuhunna.
In ta ma ya kuma ta ce za ta tafi gidansu, kaga dole ka sake ta kuma ana bin ka bashi. Shi ne batatantan kenan, an yi biyu babu, ba mata kuma ga bashi. Kana biyan bashi kana jin haushi. Allah sauke auren bashi.
Fankihuhunna.
Fankihuhunna bi izni alihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Allah ta'ala ce ku aure su su bayi da izinin waliyansu. Su waye waliyansu? Masu gidansu, ba wai ɗan uwansu ba. Baiwa ba ta magana yan uwa kuma yanzu tana da ƙarƙashin waye? Uban gidanta. Shine fanki hunna bi izni alihinna wa atuhunna ujurahunna. Allah ce kuma ku ba su sadakin su bil ma'ruf, tare kyautatawa. Muhsanatin, suna mata ka tangagu za ku aure su, ghaira musafihatin, ba matan zina ba, wala muttakhizat akhdan, ba kuma ɗan dadiro ba. Me yin mutu'a ɗan dadiro ne?
Ƙwarai.
Ta je karo kawai kana biyan ta kuɗi, kuna iskancin ku tare, kaga wannan dadiro kenan ko? Shine wala muttakhizati akhdan. To ba a biyan sha'awa ta namiji sai ta fuskar auren ƴa ko ta baiwa, banda wannan babu wata hanya. Allah ta'ala ce fa in uhsinna, idan kuka aure su kuka katange su suka zama ataina fahishatin, sun zo da alfasha ta zina, fa alaina nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Su bayi suna da rabin azaba nawa yaya, sai ku musu bulala 50 tare daure su wata 6, ba wai bulala 100 za ku musu ba. Zalika liman khashiya al'anata minkum wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ta'ala ce kuka yaƙuri, wannan shine fa alkhairi gare ku. Allah kuma mai gafara ne mai jin kai. Yuridullahu libayyana lakum, Allah yana so ne ya bayyana muku wannan abubuwan filla filla ku gane su. Wa yahdiyakum sunanil ladzina min qablikum, Allah kuma ya shirya da ku hanyar wanda suka gabace ku. Wa yatuba alaikum, Allah kuma ya muku tuba. Saboda an ambaci zina sai Allah ya magana kuma dan ya muku tuba. In kai zina ka tuba ga Allah shikenan. Wallahu alimul Hakim, Allah mai sani ne kuma mai hikima ne, ba sai ka karanta. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah kuma yana so ya muku tuba. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu maylan azima, wanda kuke bin su ta hanyar bin sha'awai sha'awain su, kafirai da munafikai da fasikai, suna zo kuma su karkatar da ku daga hanya madaidaiciya zuwa ga hanya wanda ba ta da kyau. Allah ta'ala ce yuridu Allahu yukhaffifa ankum, Allah yana so ya sauƙaƙa muku. Wa khuliqal insanu da'ifa, amma dan adam an halicce shi ne da halin rauni.
Da'i.
Allah ya baka fuska guda uku. Halin idan ka da ilimi ka manta, to a tunatar da kai. Halin idan baka sani baka gafala, a ambata maka ka gane. Halin idan ka shiga kunci, a kawo maka sauƙi. Wallahu wa yuridu Allah, wallahi yuridu Allah an yukhaffifa ankum, Allah yana so ya kawo muku sauƙi. In ba za ka iya auren ƴa ba, to ka je ga baiwa. In ba za ka iya auren ƴa mai tsada ba, to ka aure ƴa wanda take ba ta tsada. Wa khuliqal insanu da'ifa, dan adam cikin rauni yake gaba da ya kalice shi. Anan muka zo ƙarshen wannan tafsirin, sai mu tsaya kan aya ta 29 a cikin suratul nisa'i. Insha Allah kan ta za mu tashi. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Amma to a nan muka zo ƙarshen wannan tafsiri na wannan shekara. Alhamdulillah lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Abin kamar wasa ana cewa za a fara, za a fara, har ya ƙare. Wannan darasi ne gare mu dangane ga rayuwarmu. Kwanakinmu ne suke ƙarewa, ba azumin ba ne yake ƙarewa. Kai za ka mutu, wasu kuma ci gaba da azumin. Jiya na je asibiti, na ga wani mutum a kwanciya asibiti, da su ya ka ce mun ya rasu. Jiya ba wanda zai tsammani zai mutu. Da ka jama'a mu zama mutanen kirki, mu zama mutanen kirki. A nan muka kawo ƙarshen wannan tafsiri. Kamar kullum lokaci ya ƙure, ba za mu tsaya dogon bayani ba, amma dai muna sake tunatar da juna waqful walidain inda muke yi na farko tukunna. Wannan sadakoki da muke karɓa waƙafi ga iyayenmu, Naira dubu dubu a duk wata don ya zama ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi da ake yi na ɗaukar nauyin tafsirin nan. Bana ba ku ji an ce wani honorable ne ya ɗauka ba, ba ku ji an faɗi sunan kowa ba. Sadakar da mutane ke bayarwa da ita muka biya tafsirin na a gidan rediyo, da ita muka biya a talabijin wanda ake kallo a Afirka TV, sai dai kawai zababben gwamna na jihar Zamfara da ya ɗauki na Al'umma TV. Muna gode masa, muna gode masa, Allah mai albarka, Allah kuma ya saka mai da alkhairi, Allah ya jinjina akan mulkinsa, Allah kuma ya riƙa masa. Wayanda suke son alkhairi da yawa, wasu na da niyya amma ba su da ƙarfin yi. Allah ya san niyyar su, Allah ta'ala biya musu da bukatunsu na alkhairi. Allah kuma ya sanya mu kowa wannan aiki a cikin mizaninsa. Yan kwamitin tafsiri da suka ta ƙoƙari su ga cewa abubuwa sun tafi daidai, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sanya wannan aiki a cikin mizaninsu. Malam Maki da ya ba da lokacin sa yake ta jan wannan ayoyi da tajwidin su da qira'a mai kyau, Allah saka maka da alkhairi. Allah biya ma da bukatunka na alkhairi. Allah cika maka wannan burin nan da na sani ɗin nan guda ɗayan nan. Shi na sani, Allah cika ma burin ka. Jama'a, ina son yi amfani da wannan damar a cikin minti a sakan ɗaya ko minti ɗaya in jinjina ga shugaban asibitin Yariman Bakura. Ban san shi ba, bai san ni ba, amma jiya na gan shi da daddare yana bi ɗaki ɗaki, yana bi yana kula da aikin ma'aikatansa. Wannan abin ya burge ni. Ban taɓa ganin shi ba kuma bai san ni ba, ban san shi. Kuma wannan aikin da ya ni na yi tsammanin likita ne ya zo duba wani ƙanin mu, sai bayan da na ga ya zo ya tambaya ina kaza, ina kaza, me yake faruwa da wani, yana ta bala'i, yana ta masifa, ya ban ɗaki akwai kyau ko ba kyau, ina mai jamita, ina waye, ina waye. Sai da tafi sai muke tambaya, to wannan shi kuma wani likita ne? Sai aka ce min shi ne MD na asibitin. Wannan abin da ya burge ni. Allah mai albarka, Allah taya shi riko, Allah mai jagoranci. Yayi abin da shi ake so. Da daddare ma'aikata kowa yana gida, shi kuma ya zo yana ɗaki ɗaki yana bincike akan wani abu wanda ma ba za ka ce aikinsa ba ne. Ya ce a ɗauko mun fayil ɗin wani ya duba ina kaza ba a mai kaza ba, lalle a je a mai kaza a kawo gobe, ni da kana zan zo in duba. Wannan abin da ya burge ni gaskiya. Inda kowa zai dinga sauƙi amanar take kansa, bai san za mu ga abin da ya bi kuma bai san al'umma za su mai addu'a ba. Jama'a kuma yi addu'a in kun je buɗe baki. Shugaban asibitin Yariman Bakura MD, Allah mai albarka, da sauran duk waɗanda suke aikinsa na ƙoƙari a ɓoye ba mu sani ba, kamar marigayi a Dr. Mati Mada, wanda kowa shi da alkhairinsa, Allah ya saka musu alkhairi. Akwai mutanen kirki da na sani a garin wanda sun yi alkhairi, kamar marigayi Alai Tukur mai bulo, ya ɗauki nauyin karantar da marayu da mata, gidansa inda ɗakin kwanansa yake ma makaranta ce. Wannan labarin ya iske ni. Tsohon gidansa da tashi ya bar sa wakafi makaranta, ya yi taimako, ya abin kirki. Irin wannan mutanen ba za mu manta da su a cikin addu'o'in mu ba na alkhairi. Allah ta'ala ya sanya mu dukiyar da suka bari albarka, zira su kuma Allah ya riko da hannunsu. Wanda suke yi a ɓoye ba mu sani ba, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka sanya mu dukiyar su albarka. Wanda suke ɗaukar nauyin marayu da zawarawa da gajiyayyu suna taimakon su, Allah Ubangiji ka sanya dukiyar su ta zama mai albarka a gare su. Ɗan uwa matasa, ina maimaita muku, a duk shekara ka saka makanka lissafi, daga waccan shekara zuwa wani shekarar me ka samu, nawa ka samu, miliyan nawa ka samu. Da kana da fili, in baka da shi bana ka samu, in ka samu kafin baɗi ka fara gini, in ka fara kai target daga nan zuwa lokaci kaza nake son gama ka. Baka da mota, kai ƙoƙari ka samu mota. Baka da aiki, kai ƙoƙari ka samu aikin yi. Ba gama karatun ka, kai ƙoƙari ka gama. Waɗannan ababe ya kamata mu dinga sa su a cikin lissafin mu, kada mu dinga tafiya kawai sakaka hakan nan baka lissafi a rayuwarka, ba daidai ba ne ya kuma matasa. Wadda ba ta da aure da yi ƙoƙari daga cewa ta sami mijin aure, kar ta ci gaba da zaman zawarci da kuma zaman rashin aure a gida. Ta yi ƙoƙari daga cewa ta samu mutum kirki ta aura, kar ta ci gaba da zama haka. Kina gidan ku karki ce ai baki sami miji ba. Akwai mutanen kirki a unguwarku, akwai mutanen kirki cikin abokan yannanki, akwai mutanen kirki a cikin abokan babanki, ki nemi ɗaya ki aura mana. Alkhairi ne wannan. Kai da baka da aure, kai ma ka sa maka cigiyar mutumin kirki, kai ma ka samu ka aura. Ƴan uwa, kowa ya dinga makansa hisabi. Ban haddace alqur'ani ba kafin baɗi, izo ne kamata ya haddace. In ka haddace ta gudu, yi ƙoƙari ka dawo da ita. Mu dinga makawuna mu lissafi, muna maka mu hisabi kafin Allah ta'ala ya mana hisabi. Sannan addu'a ta ƙwarai ga shugabanni ya kamata mu dinga yi, da Allah mu daina zagin shugabanni. Wanda suka faɗi mai masa addu'a Allah ba su haƙuri, wanda suka samu kuma ya addu'a Allah ta'ala ta su riƙo. Sunan banza ga shugabanni ba daidai ba ne. Wani ɓarawo ne, wani kaza ne, wani kaza ne, duk wannan ba daidai ba ne. Mutane ba zama masu mutunci ba sa mutunta shugabanninsu ba.
Da haka da Allah mu zama mutanen kirki a rayuwarmu. In kana saba ma Allah kai ƙoƙari ka rage, ba za ka iya daina duka ban kai ɗan adam ne, amma ka rage dan ka mu'amalaci Ubangijinka da mu'amala mai kyau. Na idan limamin juma'a na Rabi'a, Malam Salihu Ibrahim, an ce yayi hadari yana asibiti kwance, muna addu'a Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ta shi kafadin sa. Wace asibiti ce? FMC ta nan bypass kenan ko? Yana da kyau mutane a ji a duba shi a kuma kai mashi gudunmawa. Malami idan ba yana kwance abubuwa tsayawa suke, sai in ya fita yake fafutuka. In mutum yana kwance da Allah dinga kai mai gudunmawa, a dinga taimako. Na yi kira kuma da cewa don Allah mu haɗa ƙungiya ta aurar da zawarawa da marasa galiwa a unguwanninmu. Ina addu'a Allah ta'ala sa wannan kiran ya zama karɓaɓɓe ga mutane, kowace unguwa kai wannan. Sannan kira na biyu, don Allah matasa da suka gama makaranta, ku ware lokaci da Allah kuna junga tare ƙannanku wanda suke secondary school, kuna koya musu boko don suke cin jarabawa ta JAMB da WAEC da NECO. In ba ku masu extra lesson ba su ke ganewa ba, saboda karatun ba mai kwari ake ba yanzu. Don Allah mu dinga taimaka mu kannanmu da marasa galiwa unguwanni a dinga musu. Wasu matasa sun same a cikin azumin nan sun ce suna da wannan kudirin a unguwarsu kuma za su ci gaba da wannan aiki alkhairi. Kusan shekara 5 suna yi. Na ji daɗin wannan abin da matasan suke yi. Ina son ga matashi mai tunani. Akwai alaran magashi nan, Malam Nasir taso, sai yanzu malam tana da zo nan. Gashi nan mahaddaci alƙur'ani sama da shekara 10 wajen biyar ya haddace alƙur'ani, zo nan su ganka. Sa'an nan kuma yana karatun computer science a nan FUD University a nan. Amma abin da zai baka mamaki, kana ganin shi nan akwala da shi, ustazu da shi, kamar bai gane komai ba, amma ya je kirkira wani abin da ban taɓa ganin wanda ya kirkire shi ba a cikin matasa, a cikin 'yan boko masu computer science. Ya je kirkiri wata software wadda za ta iya gane cutar da ake cewa ba ta da magani a asibiti. In ka je asibiti ba su da maganin aljanu, ba su da maganin farfadiya, ba su da maganin menene, amma ya yi creating software wadda in ka zo za a baka wani abu ne kawai ka riƙe a hannunka, shi abin zai bayanin wata irin rashin lafiya ce a tare da kai. In ta aljani ce aljani ne, in ta gargajiya ce ta gargajiya ce, in ta kaza ce kaza ce. Wanda wannan abin da yake yanzu mu sa shi addu'a, Ubangiji Allah mai albarka, Allah ya karfafe shi. Ka tashi a ganka ba ka saba yake ganin ustazu ya da wannan tunanin ba. Na ji daɗin wannan abin da ya sosai ba kaɗan ba. Ga shi dai ustazu wanda in ka gan shi wata ma ya je neman aure ko budurwa ma lafiya ya ba shi da ita, saboda ba kullum karatu yake yi. Amma ka duba wannan tunanin da Allah ya bashi, a samu irin wannan tunanin yanzu inda Larabawa ne ko Turai ne suka ji wannan basirar Allah ya bashi, wallahi talauci ya kare mai ke. Dan wani ya baka wata biliyan 5 haka nan ya ce ka yi haƙuri ka san mai da abu zai maka, saboda kuɗi za a nema da wannan abu. In ka je yanzu gareji masu manyan motoci, in ka je gareji kawai sa mota ka ake a kwamfuta, kwamfuta ta faɗin da matsalar take. In ka je babba asibiti za a saka a cikin arame mashin ya gano matsalar, amma ciwon aljani, ciwon menene, wai duka wannan ba a ganewa. To shi Allah ba shi basiri da iya gano wannan abu. Sannan wajen cututtuka 270 ne ko? Da 270 yake ƙoƙari ya gano maganin su. Duk cuta kaza zai ce ga maganin ta. Da an riƙe wannan na'urar sai ta yi maka prescription, wani abu coding na languages na computer yayi. Allah mai albarka kuma Allah ƙarfe shi a cikin wani aiki. Allah ƙarfafa kuma Allah sa in ka gama kai kuɗi, ba kawai ka gama ka watsa da abu a cikin library ba ko laboratory a je a mu ka zama matsalar dan boko Najeriya ke ya gama abu amma a watsa da shi, wannan ba daidai ba ne.
Ƙwarai da gaske.
So na ji daɗin wannan abun, musamman a ce aran ma ne ma da ce alqur'ani wannan abun kuma a nan Zamfara, alhamdulillah, a Najeriya kuma a arewa, wannan ya ba ƙaramin nasara bace gare mu. To Allah muna albarka gaba ɗaya.
Amin.
Tambayoyi ne? To bari mu karanta wannan tambayoyin guda uku shikenan. Wannan ce assalamu alaikum mala, Allah baka, Allah ba mu kuɗi da lafiya, amin.
Wannan ma ba a karanta ba in an gama.
To ba mu karanta wakil walidain ba?
Eh, an dai magana bakwai amma ba a karanta namba ba.
Ba account ko? To account ɗinmu na wakil walidain 0010966800. Lambar wai wannan masallaci da kowa yake so shiga wannan tsari dan taimaka ma wannan da'awa din na 09162227026. To Jaiz Bank. To shikenan, awon mu dai ta cika, za mu kan tambayoyin zama bayan rubewa kenan. Ina yi ma addu'a Allah ba mu jari ga kasuwa domin ina kasuwa ta tsaya cak. To wannan jari yake nema, Allah ta'ala ba shi jari. Wannan kuma ya ce assalamu alaikum, Allah ƙara malam lafiya da kuɗi da karatu, amin. Malam, ya kamata in ba Kirista wanda muke abota da shi wanka ya ta a saboda mai malam?
Me yau ta abokantaka da Kirista ka bashi auren wankan ɗiya irin ta auren na Hausawa? A.